Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bayan haka yan uwa, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira bayan wannan ɗan takaitaccen hutu na rabin lokaci da muka je. Kuma dai muna tare da babban bakon namu ne, Malam Abubakar Ibrahim Kantama, jihar Kano, wato ma'abocin kasidu da waƙe-waƙe wato na addini masu wato fuskantar abin da ya shafi gyaran tarbiyya da dai sauransu. Kuma muna tattaunawa ne da shi akan rayuwar shi ta wannan ɓangare, kuma yana ba mu bayanai kamar yadda dai kuke biye da mu. To akar makalla, kafin in datse ka saboda lokaci da aka yi min alamar cewa ya kamata mu tsaya, kana bayani ne akan wannan waƙa Bahaɗejiya, wacce ka kira ta da suna Bahaɗejiya, wadda kai wa mazan ƙwarai, magabata na ƙwarai, sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, har ka ambaci wani ɓangare na baitocin wannan waƙa wanda suka sanya mu kamar mu ji cewa za mu tashi.
Na'am. Haka. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kana bayani akan yanayin sautin cewa asali sauti ne da ya shahara amma ka hau kan shi, ko me za ka ƙara akan haka?
Lallai kamar yadda nake faɗi, akwai Allah ya ji ƙan marigayi Auwalu Isa Bungudu.
Na'am.
Mawaƙi ne.
Dama ka ambace shi a farko.
Yauwa ƙwarai. To wannan mawaƙin ban taɓa ganinsa ba.
Na'am.
Amma lallai Allah ya sa kalmominsa suna tasiri a zuciyata saboda yana da hikima.
Allahu akbar.
Da kuma Alhaji Garba Gashuwa, shi ma ya yi amfani da wannan karin.
Haka.
Da dai shauran mawaƙa.
Haka.
To sai ni kuma ina sha'awar karin. Don haka sai na ce bari in rubuta Bahaɗejiya akan wannan karin.
Haka.
To kamar da ka ji shi, lallai yana daga cikin karin da yake ban sha'awa tare da ba ni na ƙirƙiro shi ba.
Haka.
Amma irin su Mafakar Baya, ka ga wannan duk za ka ga nawa ne na kaina da Allah ya hasko mun su da makamantansu.
Gaskiya ne.
Ban faye waƙa, ban faye gina waƙa a muryar wasu ba, amma wannan dai kalle kam na ari murya ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, sosai kuwa.
Dama ai alhamdulillah, kamar yadda dai na san malam ya riga ya sani, haka abin dama yake.
Eh, eh, sosai kuwa.
Wannan kaga ya tasirantu da wannan, wani ya tasirantu da wancan.
Haƙiƙa ƙwarai da gaske. Sosai, sosai kuwa haƙiƙa.
Masha Allah.
Eh.
To idan muka zo kan abin da ya shafi shi kan shi fitar da amshi, duk da dai ba fanni na ba ne, to amma dai sai in ga shi ma wannan wani abu ne wanda shi ma yana buƙatar kulawa da dogon nazari.
Na'am.
Shin ta yaya ne ake fitar da wannan amshi na kowace waƙa?
Gaskiya ne.
Sannan kuma wato su wane ne ma ke wannan amshin ne? Shin na'urori ne ake tsarawa suna fitar da sauti haka na yara wanda za ka ji mai daɗi, ko yaran ne su kansu ake yi da su?
Eh. Eh, eh, eh.
Sannan kuma yaya ake fuskanta wurin ɗora su bisa irin turbar da ake so?
Eh. Haka. Haka. To, alhamdulillah kusan ka san yanzu an samu ci gaba.
Na'am.
To amma kafin komai shi mawaƙi lallai ya sani amshi na da muhimmanci.
Haka.
Amshi yana a matsayin kamar matsala'i na waƙoƙin Larabawa.
Na'am. Haka.
Ka san matsala'i akan amfani da kalmomi masu jan hankali.
Haka yake.
To galibi idan dai kana son waƙa ta ba da tasiri, to ya kamata amshin ya zama ya tattaro gundarin abin da ta ƙunsa.
Haka.
Ba kowace kalma za a faɗi amshi ba. A'a, amma za a zaɓo kalmomin da suke da ainihin fitar da gundarin saƙon da waƙar ta ƙunsa.
Haka.
To sannan kuma sai ka zaɓi karin da za ka kalmasa waƙar kamar yadda na yi bayani a baya.
Haka.
To idan ka je kuma wajen yin waƙa wanda a da can za a yi ne kai tsaye, kana yi 'yan amshi suna amsa maka.
Haka.
To yanzu an samu ci gaban zamani wanda harkar kwamfuta za ku je ainihin a samu yaran da za su amsa maka.
Haka.
Mafi yawa za ka tadda akwai yara masu amshi ko naka na kanka ko kuma a studiyon suna da masu amshi da za a abun nan ɗinsu.
Gaskiya ne ƙwarai.
To mafi yawa wani lokacin ma kai mawaƙi kai za ka yi amshinka da kanka ko kuma wani abokinka idan ana son amshin ya zama maza ne suka yi shi.
Haka. Haka. Haka.
Amma in ana son ya zama yara ne suka yi shi, to shi kenan sai ka je da ɗalibanka ko kuma ɗaliban wani ko kuma yaran da suke amshi a wajen studio.
Haka. Gaskiya ne.
To galibi akan bi wannan. Yadda kuma ka ɗora wa mai maka amshi to haka zai amsa maka gwargwadon karin da kake da buƙata.
Gaskiya ne. Haka.
To ka ji yadda abun yake kasancewa.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Eh.
Kuma ina ga kaman tasirin wato irin makarantunmu na islamiyu da sauransu, wadda za ka ga akan yi waƙoƙi na irin shiga aji, ko in an zo an yi irin wannan assembly da ake faɗi, ko dai wani tsari da muke da shi na islamiyya, shi ma na lura yakan sanya ma yaran shauƙi na cewa sun saba da irin haka.
Gaskiya ne. Na'am. Eh, eh, tabbas. Sosai.
Hatta ma sai ka ga su kan sun zo sun taso sun zama wato shahararrun waɗanda yake marubuta haka da sauransu.
Ƙwarai. Sosai sosai. Tabbas haƙiƙa.
Ya kake ga tasirin wannan?
Eh. To ai wannan kusan zan iya cewa tasirin waƙa a gun ɗalibai. Duk malamin da yake baya ko kai ba mawaƙi ba ne, to ya kamata ka dinga amfani da salo na waƙa.
Haka.
Shi yaro ba sai ka bi ƙafiya ko wani abu ba. To duk darasin da ka koyar ta hanyar waƙa, yaro ba zai manta shi ba.
Wannan haka yake. Gaskiya ne.
Kuma yana ɗokin ka. To ni kuma tunda Allah ya ƙaddara malamin makaranta ne, to wannan ya taimaka min kai bal wani abu ma da ƙila ba a sani ba.
Na'am.
Wallahi mafi yawan amshin waƙa ko kari na fi samo shi ta hanyar jan hankalin yara.
Haka. Allah sarki.
Garin cewa yara su natsu su yi kaza kawai in ƙirƙiro musu waƙa ba barkatai haka zan yi ta. To amma wannan ɗin sai in ji ya burge ni, sai in zo in gyara ta sai mai da ita waƙa mai zaman kanta.
Allah sarki. Haka.
To su ma yaran kuma sai su tasirantu da wannan.
Gaskiya ne. Allah sarki.
To wannan ya yi tasiri ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Eh, tabbas.
Masha Allah. To akarmakalla, akwai abin da ya shafi wato sarrafa ita fasaha ta ɓangaren abin da ya shafi addini, tunda kaman makami ne waƙa.
Na'am.
Ya danganta ga yadda mutum ya yi amfani da shi. Wanda kuma akan samu matsala a irin wannan lokaci. Za a ga mutum gashi yana da baiwa sosai, amma kuma sai ka ga sai dai a ci mutuncin wancan, musamman dai abubuwa na siyasan nan da dai sauransu, a taɓa wancan, a yi abu kaza da sauransu.
Sosai sosai. Tabbas.
Shin wane irin jan hankali ne malam zai yi bayan an ɗora mawaƙa a ma'auni? Misali akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, sannan ga shawarwari da ya kamata a yi da kuma nasiha.
To gaskiyar lamari haka yake, mawaƙi yana da gudunmawa da kuma tasiri cikin al'umma.
Na'am.
To kaga kuwa ya zama wajibi ya auna maganar da zai faɗa.
Haka.
Ba awo na auna kalmomin kaɗai ba, ƙafiya da awo da ba wannan kaɗai ba.
Gaskiya ne.
Eh, wannan muhimmi ne.
Na'am.
Amma ka auna wannan zancen ina zai je, ina zai dawo. Me ya ƙunsa, me zai koyar.
Haka.
Duk maganar da za ka faɗa kai kake faɗinta yanzu, amma ka ɗauka duniya kake gayawa. Don ba ka san inda saƙon zai je ba.
Gaskiya ne. Haka.
To ka ga bittali dole ka kalli gaba da baya me saƙon zai haifar.
Haka.
Kamar yadda Larabawa suke cewa ko aqallun nasi man lam yartakib sababan hatta yufakkira ma tujni awaqibuhu.
Haka.
To saboda haka ka yi tunani, mawaƙa ya kamata su dinga tunanin wannan kalmar da zan faɗa ko wannan amshin da zan ko wannan salo da zan bi, me fa'idar da zai jawo wa al'umma a tarbiyyarsu.
Gaskiya ne. Haka.
Me tasiri kyakkyawa ko mummuna da hakan zai yi.
Haka.
To duk abin da ka san mai alheri ne sai ka ci gaba.
Haka.
Abin da kuma ka ga zai jawo wani abu na naƙasu ko da ku kai zai biya maka buƙatar ka kai kanka, to fa ka sani ba kai kaɗai ne al'umma ba.
Haka. Haka.
Kuma kai abin tambaya ne akan baiwar da Allah ya maka.
Haka.
Bittali ya zama wajibi mawaƙa 'yan uwa su ƙara inganta wannan harka, su dinga yin tunani na menene abin da suka faɗa zai jawo al'umma. Don waƙa ɗaya wallahi sai ta canza al'umma in Allah ya sa mata albarka.
Haka. Gaskiya ne.
To ka ga kuwa da tayi mummunan canji gara tayi kyakkyawa.
Haka yake.
To saboda haka ya kamata ainihin mu sa wannan a cikin tunaninmu gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shine.
Akwai abin da ya shafi wato ya yake da suna,
Na'am.
abin da ya shafi in muka zo abin da ya shafi mawaƙa haka da dai sauransu.
Na'am.
Za a ga cewa wato a da akan samu mawaƙa kamar yadda ka faɗi, magana ƙanƙanuwa sai ta ba da ma'ana, ta yi gyara ko ta yi ɓarna. Ai sun haifar da yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace cikin jahiliya haka da sauransu.
Sosai. Sosai kuwa da gudu, da gudu.
To in muka lura da wannan zamanin namu, za ka ga abu yakan faru haka.
Tabbas, tabbas haƙiƙa. Sosai.
Hakurin za a zo a taɓa wani ana ɓata shi, shi kuma yana da magoya baya ko waɗanda suke gani za su ba shi kariya ko waɗanda ma dai ba su da alaƙa da shi, amma su ga ai wannan an ci mutuncin shi, kaga kuma an samu damuwa haka cikin al'umma.
Shi kenan. Sosai. Sosai, sosai. Wallahi haka yana faruwa matuƙa.
Gaskiya ne.
To ka ga idan mutum bai auna abu ba to sai ya zamanto ya ja masa da na sani.
Haka.
Kuma duk da na sanin duniyan nan mai sauƙi ne ai zai wuce.
Haka.
To babban da na sani shine na gobe ƙiyama.
Haka yake. Haka.
Kuma kai za ka yi abunka ba ka san yaushe za ka bar duniya ba. Amma fa abun nan da kai aka naɗa yana nan har illa ma sha'a.
Gaskiya ne. Haka.
In alheri ne zai ci gaba da kawo maka Alkhairi a kabarinka.
Gaskiya ne.
In ku sharri ne, kaga nan ma ba kyau.
Allah ya kyauta.
Saboda haka wannan shine ƙwarai da gaske.
To akwai abin da ya shafi shigowar waɗansu kayayyaki na kaɗe-kaɗe, harkar bushe-bushen nan da sauransu, wanda da can an taho tiryan-tiryan duk ba a san su ba.
Na'am. Duk babu ƙwarai.
To sai ake cewa ai zamani ne, ai kaza da kaza. Gashi sun yi mummunan tasiri ga abin da ya shafi tarbiyya haka da sauransu.
Eh, haka.
Kusan ana nema ma a kauce daga asalin abin da aka sani na cewa rubutattun waƙoƙi da rera su kawai, wayannan suna nema su ɓace a kafafen yaɗa labarai haka da sauransu.
Eh, eh, sosai, sosai,
Ko menene malam zai faɗi akan wannan yadda yake faruwa yanzu misali?
sosai. To babu shakka kamar yadda yake, wato wannan ci gaba na zamani ya ƙara yawaita adadin mawaƙa waɗanda ba da ba mawaƙa ba ne, sanadiyar wannan sun zama mawaƙa.
Haka.
To kuma ka san kowa da manufar da zai shiga.
Haka.
Da haka idan manufarka ita ce za ta buɗe maka hanyar da za ka bi wajen tafi da saƙon naka. Mafi yawa idan ka sanya wata manufa ta so kake ka burge wasu ko sai ka cimma wata manufar da dole in ba ka yi haka ba ba za ka cimma ta ba.
Haka. Haka.
To sai ga ƙarshe mutum yana yin abun da ƙila ba lallai ya iya kare kansa ma da shi ba.
Haka yake.
To amma magana gaskiya, in dai kai domin Allah, ai Allah yana gani.
Gaskiya ne.
Kuma shi wannan saƙon waɗansu sun sha tambaya ta suka ce me yasa waƙoƙi na mafi yawa nake fidda su haka empty?
Haka. Mm.
Gashi kuma matasa sun fi son sai an sa waƙa.
Haka.
To akwai wata amsa mai ban sha'awa da nake bayarwa.
Na'am.
Na ce to ai ni waƙar ina ba da ita ne a matsayin kamar ruwa empty.
Haka.
In wani ya je ya ɗauke shi ya je ya sa masa sukari, sai ya zama mai zaƙi.
Mm. Haka.
Wani ya sa masa gishiri sai ya zama mai zartsin gishiri.
Haka.
Haka ne? To saboda haka ni na ba da saƙon a waƙa.
Ƙwarai. Haka.
Kai in kana son kiɗa sai ka je ka sa kiɗan a ƙwaƙwalwarka. Dan duk sanda kake jin waƙa dama akwai wani mausiƙa da ke cikin zuciyarka ko? To saboda haka wannan ya wadatar.
Haka yake. Gaskiya ne.
Kuma ni ina ganin idan dai har aka samu ƙa'idojin waƙa suka hau, murya ta hau, wallahi ko ba kiɗa saƙon sai ya isa.
Haka. A wannan haka yake sosai kuwa.
To ai da can ba a san da haka ba.
Ƙwarai kuwa sosai. Mm.
Irin su Ali Na Mangi Zaria in kana jin infiraji yanzu, ai ka ga ba wani kiɗa amma kuma muryar kaɗai ta ishe ka ta zama kamar kiɗa.
Ta isa sosai sosai kuwa.
To saboda haka galibi tun da kowa da manufarsa kamar yadda na faɗa, ba za ka iya ce da mutane dole su bar abin da suke ba illa dai ka nusar ko?
Mm. Gaskiya ne.
To musamman waƙa in ta zama ta wa'azi ce ko ta yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ko yabon wani abu na sha'airu na addini.
Haka. Haka.
To idan na yi ta da kiɗa, shin kiɗan za a ji ko kuma saƙon da nake son in faɗa na girman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam?
Haka. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ka ɗauki kaman inda nake kwatanta nake ainihin wato kirari ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama a cikin wancan baiti da na kawo ɗazu, ko kuma akwai wata waƙa da batan ban na fitar da ita a baya amma yanzu na shirin fitar da ita, inda nake cewa ya wanda ta'ala da arwahu suke wa salati, me zan yi idan ban da bege da zuba maka baiti?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Haka. Haka. Na'am. Na'am.
Eh? Ya wanda ta'ala ya aiko ya azamu a saiti ko?
Haka. Mm.
Ka yi mana saitin ga Allahu da ba shi da gunda da soki ko?
Haka. Mm.
Bari na rera shi a murya ka ji. Nake cewa ka shirye ɓatattun mu ka kai su gida na salama, hanyar tsira duniya har izuwa ga ƙiyama.
Mm. Na'am. Na'am.
Ba dan ka ba ya sayyadal khalqi ina muka kama.
Mm.
Mai ƙyanka na dama ya zaɓa daga nan duniya zai yi tsaki.
Na'am.
To wannan bai isa komai ba?
Wannan ya wadatar sosai.
Yanzu wannan da kiɗa zai daɗi?
Ina a ita kanta fitatta wato masha Allah.
To, to sai in ga cewa a ladabi ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama duk ma yadda kai ɗin kana jin ɗarɗar kada fa ka wuce gona da iri.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Haka. Sosai sosai.
To yaya in ka sa wani kwaramniyan da wani kawai kwaramniyan zai ji?
Haka.
To ni nake ganin cewa saƙon da nake fitarwa ina sarƙafa shi da ayoyi da hadisai ko dai da lafazinsu ko da ma'anarsu.
Haka. Haka.
To sai in ga kamar bai zama ladabi ba in sarƙafa shi da wasu kaɗe-kaɗe.
Kaɗe-kaɗe gaskiya ne wannan.
Ka ji dalilin da ya sanya. Kuma na taɓa faɗi ke cewa idan larura ta kama da za a yi wata waƙar da dole sai an ja hankalin mutane a kan, saboda ko wani hadafi na ƙila ta shafi mutane da ƙabilu na ƙasa da wane ne, aka ga kuma saƙon muhimmi ne, Kuma ana son kowa ya ji shi to bisa larura.
Haka yake. Haka. Mm. Haka.
Amma dai waƙar wa'azi, waƙar tunatarwa, waƙar yabo, to a batta da Allah MT shi yafi kyau.
Haka. Gaskiya ne.
Allah ka samu dace.
Amin ya rabbi, amin amin. Akwai yanzu da kai magana kan shigar da ayoyi, kila gundarinsu ko ma'anarsu haka da sauransu.
Na'am. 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 Na'am.
Ya muhimmancin sanin wato Larabci ne da kuma abin da ya shafi abin da shi kanshi ma mutum zai magana a kan shi, maudu'i kenan.
Na'am, na'am. Eh.
Muhimmancin wato galibi yanzu zaka ga cewa akan samu matsala na ƙasu na abin da ya shafi ilimi kan abin da mutum zai rubutu, sai ka ga ya je ya fara amma kuma yana wato bai isar da manufar da ya kamata ya isar saboda naƙasu da yake da shi na ilimi da kuma abin da ya shafi gogewa.
Mm. Sosai. Sosai. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Tabbas.
Mm.
Galibi lallai ba ma Larabci kaɗai ba.
Haka.
Kowane yare mutum ya sani, to saninsa zai taimaka masa wajen inganta ainihin waƙar da zai yi.
Haka.
To uwa uba kuwa Larabci. Don me?
Gaskiya ne.
Saboda dukkanmu babbar gadaranmu shine addinin Musulunci.
Haka yake.
Musuluncin nan meye shi? Ƙur'ani ne, hadisi ne, maganganun malamai.
Mm. Haka.
Dukkansu kuma da Larabci aka yi su. To saboda haka Larabci na taka rawa ƙwarai, sanin ma'anarsa da yadda za ka ajiye shi.
Sosai. Haka.
Tare da mu da Hausa muke waƙa, amma tun da Malam Bahaushe ya tasiranta da Larabci da tasirantuwa da addini, to wani lokacin in ka sarƙalo masa da Larabci, sai ya fi jin abun ya fi hawa daidai.
Gaskiya ne. Haka.
Sai ya ji abun ya fi zama addini.
Gaskiya ne. Haka.
Tare da wanda ya sani ko ba a sa Larabci ba ya san addini aka.
Haka yake.
To lallai da yawa za ga mawaƙa sukan so su sa kalmomin Larabci ko ayoyi ko hadisai, amma magana gaskiya idan ba sun tsaya sun yi itiƙanin abun ba, sai ga an yi abun ba yadda ya kamata ba.
Ƙwarai.
Da haka lallai sanin Larabci da ɗan sanin wani abu na ƙa'idojinsa da ma'anonin ayoyi da hadisai zai taimaka lallai wajen fitar da waɗansu haƙa'iƙu wanda wani lokacin larura ce za ta kora ka zuwa ga kai amfani da kalmar Larabcin.
Mm. Haka.
Duk da dai alhamdulillah mu yanzu ƙasar Malam Bahaushe ta rikide ai.
Haka.
Duk kalmomin Larabci sun shiga cikin Hausa.
Yaren sosai.
Wani abu ma in ka faɗa sai ka manta ma ashe fa Larabci ne. To saboda haka lallai sanin wannan ya taimaka.
Haka yake.
Kuma haka yarukanmu irin su Sakkwatanci da irin ɗan bambance-bambance tsakanin mutanen Katsina da shauransu.
Gaskiya ne.
To za ka ji a waƙoƙi tare da ni ba shi yasa wasu da yawa sun tambaye ni.
Ƙwarai. Ni kaina yana daga cikin tambayoyin da na tsara ɓangaren lahaja lahaja ɗin nan, wanda a Larabci mun san akwai bambanci ɓangaren kaza, ɓangaren Hijaz, ɓangaren Najd, za a ga akwai abin da ya fi shahara.
Sai su ce mun wai eh, Allah sarki. Eh, yauwa, haka yake. Yauwa, yauwa.
To shi ma ɗin muna mamaki sosai gaskiya yadda za ka ga ana aro wasu kalmomi na wasu ɓangaren ƙasar Hausa.
Eh, eh, sosai kuwa, sosai kuwa tabbas.
Mm.
Galibi akwai wanda suka sha tambaya saboda wai a kalmomi na wai sukan ji wani lokacin ai ga Sakkwatanci kuma da yawa.
Mm. Haka.
To shi yasa hakan ya ba su tunanin a ina kuwa nake ne. To na ce a Kano sai su nuna ah to ya muke jin kana kaza.
Na'am.
To larura ce ta waƙa za ta kora ka zuwa ka yi amfani da yadda Sakkwatawa suke kiran kalmar don ita za ta fi kwantawa kan baitinka.
Haka. Na'am. Haka.
Domin ni ina faɗin wata maganar da ni nake faɗinta cewa ya kamata mawaƙi ya zama shi ne yake biyayya ga kalmomi, ba mai jawo kalmomi ne ya matsa musu yi masa biyayya ba.
Haka. Haka. Haka.
Wannan ni ina faɗin wannan ibarar.
Haka.
Da yawa kada garin son ka gina baiti ya sa ka yi wa wata kalmar kwaskwarima ka karya ta daga makwancinta.
Na'am.
Wai don dole sai ta baka ƙafiyar da kake so. A'a, in ka ga wannan ba za ta hau ba lalubo wata wacce za ta kwanta daidai.
Mm. Gaskiya ne. Haka.
Ni galibi in na ji mawaƙi yana kakkarya kalmomi to nakan ji tsikar jikina tana tashi.
Na'am.
Astagfirullah. To galibi ya kamata a ce ka ɗan san yadda Sakkwatawa suke kiran abu, ko kuma in ka gaza wannan ga Larabci.
A gaskiya ne.
Kai Turanci ma in ya samu a ɗan cike wani gurbin tunda shi ma Turanci ya zama mahaɗi a zamanin nan.
A jefe sosai. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
To ka ji.
Masha Allah.
Eh, wannan shi ne.
Ha. To akarmakalla wani abu da shi ma akan samu tambayoyi a kai shine ma'aunai na waƙoƙin nan.
Na, na'am.
Mun riga mun san cewa waƙoƙin Larabci suna tafe da ma'aunai yadda ya kamata da su ƙafiyan nan.
Mm. Na'am. Mm.
To kuma waƙoƙinmu ma na Hausa za ka ga cewa dai an tasirantu ne sanadiyar wato gogayya da aka yi da waƙoƙin Larabci.
Na'am. Haka, eh.
To a ɓangaren ma'aunai ta yaya ne ake samu? Shin akan ɗora su ne akan waɗansu abubuwa sai ya kasance har an saba an tafi akan haka ko ya abin yake?
Dangane da wannan kusan in ce wannan kamar fanni ne da ya shafi malamai masu nazari akan harkokin rubutattun waƙoƙi.
Na'am.
Na san sun yi duk bayanai kala kala akan wannan.
Haka.
To amma ni a iya abin da na sani, tasirantuwar Malam Bahaushe da Larabci da kuma komai nasa yana da alaƙa da Larabci.
To sai zamanto waƙan ma sai yake ƙoƙarin ya kwatanta irin yadda Larabawa suke bin ƙa'idar ƙafiya da awo. To sai dai ƙafiya da awo irin na Larabci musamman yakan ɗan bambanta, saboda irin dokokin da aka kafa da sharuɗa za ga a Hausa an sawwaƙa.
Haka. Haka.
To amma wanda ya so ya ƙara wa waƙarsa quality, ya ƙara ainihin kusantar yadda awo yake tafiya, to za ka tadda yana ainihin bin ƙa'idojin da kusan da za ka auna ma da ma'aunai sai ka ga ma'aunan sun fita.
Haka. Haka.
Wato akwai in baiti ya haɗu za ka ga inda abin a ce wani abu ne za a taɓa, da za a sa rula a auna shi sai ka ga dukkanin waƙa tsawonsa ɗaya. Yanzu ka ɗauki waccan Bahaɗejiya, ina faɗi shukuran lafakaran da makamanciyarta.
Masha Allah. Eh. Haka.
In ka ɗau baitin farko to har baitukan ƙarshe da abin ka auna su a sikeli ba wanda ya fi wani nauyi.
Haka.
Wannan wani abu ne daban da kusan yassarewa ce ta Ubangiji. Ba kowa ake yassarewa haka ba.
Gaskiya ne, taimakon Allah yau da gobe.
Amma Allah ta'ala yakan dafa wa bawa sai ga yayi shi. To wannan shi ne.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Eh.
To akar makalla, akwai abin da ya shafi wato waƙa ta farko da malam ya fara rera ta misali.
Na'am.
Lallai za mu so mu ji kowacce ce wacce malam ya fara rubuta ta kwata-kwata gaba ɗaya, wanda ita ce aka fara da ita.
Na'am. Ta farko ko? Eh. Eh. Haka haka. Eh. To ita waccan ta yabo ce ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama, kuma wato kafin ta na yi ta gwaji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma gwajin bai wuce baiti uku ba, in ga bai ba in watsar, baiti huɗu in ga bai, ni kawai ni na matsa wa kaina sai na bi ƙa'ida tun a farko. To waccan ta yabo Manzon Allah ina cewa Muhammadu ɗan Aminatu Manzon Allah kai na sa a gaba.
Na'am.
Ka ji da take.
Allahu akbar.
Har zan iya tuno ƙila baitin farko tunda ta daɗe, ba wani rikodin ba komai ba rubutacciyarta.
Ta daɗe.
Ina ke cewa da sunan Jalla zan fara, ilahu mamallakin ƙudura, ka ban hikimar da zan tsara, yabo gun shugaba Nura Rasulullahi ya shugaba.
Na'am.
To ina ga dai haka baitin yake.
Allah sarki, masha Allah.
To ka ji yadda take.
Na'am.
Yauwa.
To akar makalla.
Amma wannan gaskiya ba kowa ya san ta ba tunda ni ne dai na san abata.
Allah sarki.
Eh, dan ba ta yi wani dogon abun nan ba.
Amma kuma waƙa ce wadda ita ma ta yi ma'ana sosai cikin kamar yanayin yadda sauran waƙoƙin suke.
Eh, eh, babu shakka lallai sosai kuwa haƙiƙa.
Shi yasa yake da muhimmanci kamar yadda muka faɗi da farko a yi ƙoƙarin harhaɗa kan waɗannan gaskiya, musamman saboda darussa da suke ɗauke da shi.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Tabbas haƙiƙa. In sha Allahu.
To kuma za ka ga dole in ka rera abu za ka ga cewa akwai wacce kake gani ta musamman ce gare ka wadda kana jin daɗinta, ko da yake a baya ka ambaci Bahaɗejiya musamman yabon sahabbai da kai a ciki.
Eh, eh, na'am.
To ko bayan ita wacce ce za ta iya shigowa cikin wannan wato jeri?
Gaskiya ne. To wato ni yadda nake ɗaukan waƙa kamar mutum ne da 'ya'yansa.
Haka.
Wato zai yi wuya uba ga 'ya'yansa ko uwa ga 'ya'yansa, 'ya'yanta ta ce ta fi son wane.
Haka.
Lalle abu ne mai wuya ni in gano ga wata waƙar da zan ce ta fi, sai dai da na ce wannan ta fi ta ɓangare kaza to hinji kuma waccan ta fi ta ɓangare kaza, sai dai in ɗan faɗi wasu.
Haka.
Lallai kamar Bahaɗejiya da na faɗa da kuma Wahadaniya mai magana kan tauhidin Allah da kuma Mafakar Bayi da kuma ƙasidar Wane Mutum, to zan iya ɗaukan su da kuma wannan ta yabon Manzon Allah da na yi kwatanta ɗazu.
Na'am. Haka.
To suna daga cikin ƙasidun da na fi ɗaukan su a kan gaba gaskiya. Tare da shauran ƙasidu ma duka suna abun nan, amma waɗannan sai in kasa gane wacce ta fi min wata.
Na'am.
Lallai kuwa. To sai dai a gun mutane kuma za ka tadda kowa da waɗanda suka fi ainihin sha'awa.
Gaskiya ne.
Gwargwadon yanayi, gwargwadon kuma yadda ra'ayin mutum abun ya kwanta masa, sautin ya kwanta masa a zuciyarsa.
Haka.
To ka ji.
To alhamdulillah.
Eh.
Akwai abin da ya shafi wato gurare da ƙila akan gabatar da su waɗannan waƙe-waƙe ko ƙila a buƙaci a yi su a wasu kafafe ko ƙila a yi su a makaranta ko wasu abubuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To inda za mu tambayi malam waɗanne ɓangarori ne malam ya fi gabatar da waƙoƙin shi kuma a waɗanne munasabat ne, wato wane irin yanayi ne na lokaci aka fi samun haka, mai malam zai ce?
Na'am. Eh. Haka. To dangane da wannan kusan duk waƙoƙin nawa sun fi shafar al'amuran addini.
Na'am.
To don haka mafi yawa na fi akan musamman a baya can akan makarantu, akan tarbiyya, Akan harkar koyo da koyarwa da kuma yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da matansa.
Haka.
To na fi akan wannan. Kuma galibi ba zan manta ba sanda nake a Sudan.
Haka.
Duk sanda ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya ko ta ɗaliban Kano za su yi taro, to sai in rubuta waƙar da take magana akan abin da za a tattauna.
Na'am.
Domin wannan ta Ƙur'ani ta wane mutum, ita kanta dalilin rubuta ta, na rubuta ta ne saboda musabaƙa da aka yi ta ƙungiyar ɗalibai na Najeriya a Sudan. To akan haka na rubuta ta don faɗi girman Ƙur'ani.
Haka.
To kuma galibi ana taro nakan gabatar musu da waƙa da ta shafi wannan fannin. To har a yanzu idan ana wani abu da ya shafi wani abu na faɗakar da al'umma, to nakan yi rubutu akan wannan in dalili ya ɗauro.
Haka.
Kamar yadda waɗansu kafafai misali sukan nemi a yi masu waƙa da ta shafi kafofinsu.
To alhamdulillah, akaramakallah Malam Abubakar, an fara nuna mun cewa lokaci ya taho.
Yauwa, eh, wannan shi. To, to alhamdulillah.
Gashi ba mu kai aya inda muke so mu kai ba. To amma akwai dama na cewa za mu ƙara wani shiri ko da guda ɗaya ne wanda za mu ci gaba da tattaunawa akan abin da muka ɗauko da kuma ƙarin da fashin baƙi akan wasu daga cikin waƙe-waƙen da ka yi kuma ka rera.
Allah sarki. To alhamdulillah. To alhamdulillah. To alhamdulillah. To alhamdulillah. To, to alhamdulillah. To alhamdulillah.
Sannan za mu taɓo ma wata tsaraba da kake ɗauke da ita ga wannan gidan TV mai albarka.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma kafin wannan lokaci muna yabawa sosai da amsa wannan gayyata da aka yi, kuma sai lokaci na gaba.
To madalla.
Saboda haka masu kallon mu, muna fatan za a tare mu a shiri na gaba daga wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.